Bismillahirrahmanirrahim. Zazzafar ƙauna. Babi na 31. Ƙoƙari yake ya saita kansa, amma har yanzu yanayinsa na ƙara gaba. Duk yadda yake ji a jikinsa, hakan bai hana sa ransa mugun ɓaci ba. Ya sake rintse idanuwansa yana buɗewa. Ba fa ita kaɗai ce matarka ba, zuciyarsa ta raya masa haka. Sai da ya sauke wani numfashi, sannan ya soma miƙewa a hankali, cike da ƙarfin hali. Yana layi kamar ɗan ƙwaya. Rufe idanuwansa ya buɗe kan wani abu da ya gani a yashi a ƙasa, kamar mukulli. Ɗan sake tabbatarwa yayi, sai ko ya ga tabbas mukulli ne. A hankali dai ya ƙarasa ya ɗan tsugunna, ya ɗauki mukullin da hannunsa da ke rawa, ya saka jikin ƙofar ya buɗe. Sannan ya saka kansa ya fice daga ɗakin, saboda yadda jikinsa ke a matuƙar sanyaye. Ya san ko kaɗan Munira bata ji motsin buɗe ƙofar ko kuma fitarsa ba. Shirun da Munira ta ji ne har zuwa lokacin bata ji muryarsa yana roƙonta ba, ya sanya ta sauke bargon ƙasa. Ta kalli cikin ɗakin tana tunanin za ta gan shi a ciki. Amma sai dai me, babu kowa sai ƙofar da ke a hangame. Cikin wani irin sauri ta hantsilo daga kan gadon. Har tana tuntuɓe da gefen gadon. Amma bata damu ba, ta ƙarasa bakin ƙofar. Tana kallon key ɗin da ke a saƙale. Bata taɓa tunanin zai iya ganin makullin ba a yanayin da yake ciki. Bata taɓa tunanin zai iya ficewa daga ɗakin ba a yadda yake. Sai kawai ta yi waje da sauri, a tsammaninta za ta gan shi ne a cikin falon. Sai dai nan ma babu shi, babu alamunsa. Ƙirjinta wani irin bugawa da ƙarfin gaske. Kada dai wajen waccan ya nufa. Abin da zuciyarta ta raya mata shine ya sanya ta saurin yin waje. Tana manta samsam da shigar da ke jikinta. Tana zuwa ta saka hannu kan ƙofar da niyyar ta tura, sai ta ji ta a kulle. Zubewa ta yi a wajen tana fashewa da wani irin kuka mai ƙarfin gaske. Duk da kasancewar dare ne, hakan bai hana ta ci gaba da kukanta ba. Cikin ɗaga murya. Me yasa ta yi amfani da shawarar Anty Zina? Me yasa ta biye mata? Me yasa bata ƙyale RK ɗin ba ya aiwatar da abin da ta daɗe tana jira ba? Ta saka ƙafa da kanta ta yi fatali da damarta. Ta sake fashewa da kuka, tana miƙewa ta soma buga ƙofar da duk iya ƙarfinta. Tana ci gaba da kukan kamar mahaukaciya. A ɓangaren RK kuwa, yana jin sanda ta soma bugun ƙofar. Amma saboda yadda yake jin jikinsa, bai kula ta ba, kawai ya ci gaba da takawa zuwa cikin bedroom ɗin da Aira ke ciki. Daidai lokacin da ta buɗe idanuwanta ta tashi zaune, saboda bugun da take jiyowa kamar na tashin hankali. Ƙirjinta ya buga sanda ta ji an turo ƙofar ɗakin, kuma har lokacin bata daina jiyo knocking ɗin da ake yi ba. Tsoro haɗi da fargaba su ne suka taru suka haɗar mata. Sai ta kafe ƙofar ɗakin da kallo. A ranta tana janyo duk addu'ar da ta zo bakinta. Sam bata fahimci shi ne ba, saboda yadda ɗakin ya yi duhu sai haske kaɗan. Ga kuma yadda ta ga tafiyarsa gaba ɗaya ta canja kamar ba shi ba. Hakan ne ya sanya ta soma ja da baya. Tana ci gaba da matsawa jikin board ɗin gadon. Idanuwanta na cika fal da ƙwalla. Tana kuma ci gaba da karanto addu'ar. Sai da ya kusa isowa kan gadon, sannan ta ga kamar shi. Hakan ne ya sa ta kafe shi da narkakkun idanuwanta don sake tabbatarwa. Tabbas shi ɗin ne. To amma me ya same shi? Ta tambayi kanta. Tana ƙara kallon yadda yake lumshe idanuwansa. Daidai lokacin da ya isa kan gadon, ya kwanta. Yana jinginar da kansa kan board ɗin gadon. Yana sauke numfashi da sauri da sauri. Idanuwansa a lumshe. Ƙirjinta ya buga cike da tsoro. Ta ƙarasa inda yake.
Ta kai hannunta kan nasa hannun da ke ajiye ta ce cikin raunananniyar murya, "Me ya same ka? Baka da lafiya?" Ta yi magana cike da ƙaguwa da son jin ya amsa mata tambayar tata. Sai dai bata san riƙe shin da ta yi sake kunno shi ta yi ba. Cikin azama ya janyo ta. Da sauri kuma ya zagaye ta da duka hannayensa. Ci gaba da buga ƙirjinta ya yi, saboda yadda ta ji ya wani riƙe ta kamar zai yi ɓalla ta gida biyu. Ga kuma numfashinsa da ke fita kamar mara lafiya. Ya kai wajen minti 1 a haka. Daidai kuma har zuwa lokacin kamar ma ƙaruwa yanayin da yake ciki yake yi. Hakan ne ya sanya shi ɗan sassauta riƙon da ya yi mata. Hannayensa ya sa duka ya yaye hijab ɗin nata. Ta yi saurin ɓuya. Inda tuni ƙamshin maye-mayen da take amfani da shi a kanta ya soma tashi yana shigewa cikin hancinsa. Tsoro da kuma fargaba sun gama cika ta. Kuka take tana roƙonsa akan ya ƙyale ta, amma bai ma san tana yi ba. Kamar ma sake tunzura shi take yi. Ni dai daga nan ban sake sanin abin da ke faruwa ba. Sai daga baya na sake lallaɓowa na koma. Tana kwance jikinsa. Fuskarta ta yi wani irin ja. Ga hawaye shaɓe-shaɓe a kan fuskarta. Kana ganin ta zaka gane kuka take yi. Sai dai babu sauti. Kawai dai hawayen ne ke fita daga cikin idanuwanta zuwa kan fuskarta. Kallonta kawai yake cike da tausayawa. Ya ma rasa da wane baki zai lallashe ta. Ta bar wannan kukan da take yi, duk da baya jin muryarta. Amma kuma waɗannan hawayen nata na ƙona shi a zuciyarsa. Gaba ɗaya jikinta a matuƙar sanyaye yake, kamar mara lafiyar da bata iya motsa jikinta. Da ƙyar ya iya buɗe baki sanda ya ga ta lumshe idanuwanta. Wasu kyawawan hawaye sun zubo a kan fuskarta. Ya ce, "Ki yi haƙuri baby please." Ya faɗa cikin rarrashi yana kafe ta da idanuwansa. Wata irin zazzafar ƙaunarta na ƙaruwa cikin zuciyarsa. Haka zalika farin ciki mara misaltuwa danƙare a cikin zuciyarsa. Kamar tunzura ta yi sai kuwa ta sake fashewa da wani sabon kukan. Tana kuma yin iya ƙoƙarinta wajen ganin ta miƙe daga jikinsa. Sai dai gaba ɗaya a jikinta babu ƙwari. Ba ta da ƙwarin da za ta iya yin hakan, musamman a yadda ya yi mata kyakkyawar runguma irin wannan. "Oh my God," ya faɗa yana lumshe ido sannan ya buɗe ya ci gaba da kallonta kafin a hankali ya ce, "Bari na haɗa ruwan wanka. Idan kika yi sai ki yi bacci. Idan ya so duk hukuncin da za ki yanke min daga baya na amince." Ya faɗa fuskar sa a narke cike da tausaya mata. Don daga yanayin yadda take sauke numfashi a hankali da kuma kukan da ke fita babu sauti kaɗai, za ka fahimci ba daɗin jikinta take ji ba. Don ba daɗin jikinta take ji ba. Jin bata ce komai bai sanya shi soma janye ta. Yana yaye bargon da ta lulluɓe da su. Da wani irin sauri ta koma. Hakan da ta yi ya sanya shi komawa jaɓar yana lumshe idanuwansa. Ya fahimci abin da take nufi. Hakan ne ya sa shi faɗin, "Shikenan, na kulle idona." Ya faɗa wani ƙawataccen murmushi na cewa akan fuskarsa. A ransa yana raya, wane dare ne jemage bai gani ba. Amma a fili sai ya rufe idanuwansa don so yake miƙe ɗin. Bata yadda ba sai da ta buɗe nata kumburarrun idanuwan ta kalle shi. Sannan ta saka shi a hankali, sannan ta sake shi a hankali. Tana jan bargon ta lulluɓe jikinta da shi. Kana ta juya masa baya. Sai a lokacin ya buɗe nasa idanuwan ya kalle ta yana murmushi, kana ya girgiza kai. Sannan ya miƙe ya wuce toilet. Har ya gama haɗa ruwan ya fito tana kwance inda ya bar ta. Bata miƙe ba ko kuma ta canja waje daga inda take zuwa wani wajen ba. Ya ƙarasa yana tunanin ta ina zai fara. A natse Ya hau kan gadon sannan ya sunkuya ya ɗan yaye blanket ɗin. Kana ya kai bakinsa saitin kunnen ta ya ce, "Baby, ki tashi na haɗa ruwa." Sarai ta ji shi amma ta yi shiru, kamar bata ji abin da ya ce ba. Idanuwanta kuma na a rufe ne har lokacin bata buɗe su ba. Numfashi ya sauke kafin ya ɗan yi kamar zai rufe idanuwansa. Sai kuma ya buɗe su akan leɓɓansa ya furta, "Mai rigima baby." Ɗan shiru yayi yana tunanin ta inda zai fara. Kawai sai ya saka hannunsa duka biyan ya fara ƙoƙarin ɗaga ta dukkanta. Wani marayan kuka ta saki tana girgiza kai. Ko ina na jikinta na amsawa. Ya ƙura innocent face ɗinta ido. Kana ya furzar da iska daga bakinsa. Sannan ya ce, "Ki yi haƙuri baby. Ki bari na taimaka miki don Allah." Jin da yayi ta yi shiru tana sauke ajiyar zuciya ya sanya shi ɗaga kanta gaba ɗaya. "I'm sorry." Ita dai bata kula shi ba, don ita kaɗai ta san yadda take ji a jikinta. Ga kuma wata matsananciyar kunyarsa da take ji. Sai da ya ɗaura mata tawul sannan ya sauke ta a hankali cikin banɗakin. "Ni dai dan Allah ka fita," ta yi maganar muryarta a sanyaye kuma a shagwaɓe. "Sorry my dear, amma babu inda zan je. Ni dai." Lokacin da wayarsa ta yi ƙara kenan. Ya dakata cike da mamakin mai kiransa a irin lokacin. Sai da ya ɗaga kai ya sake kallon Aira da fuskar da ta wani mugun fayo kamar mara lafiya, da ta sa fuskar da shi ma ta yi fayo kamar shi ma ba shi da lafiya. Sannan ya ce, bayan ya matsa dab da ita, bata ankara ba sai ta ji ya kama bakinta. A hankali ya maida kansa kan wayar, dab da za ta katse ya ɗaga kiran, ya kara a kunnensa. Tun kamin ya ce komai, ta fara magana. "Kana ina ne? Na maka kira har 2 sai yanzu za ka ɗaga?" Ta tambaye shi, sai dai da alama bata tambaya don ta ji amsarsa ba. Don kuwa kafin ya ce komai ta ɗora da faɗin, "To ka zo, ina son ganin ka daga zarar gari ya waye." Shi ne abin da Ummin ta faɗa. Muryarta babu alamun annuri ko kaɗan. "Ummi," ya faɗa bayan ya ɗan lumshe ido. "To ko dai in cire ran zaka zo ne?" Ummin ta faɗa. Girgiza kai yayi kamar tana gabansa kafin a natse ya ce, "A'a, zan zo." "To yayi," ta faɗa tana katse wayar. Bin wayar yayi da kallo kamar mai nazarin wani abu. A hankali ya fesar da iska daga bakinsa. Kafin ya ɗan lumshe idanuwansa kaɗan, kana ya buɗe. Da sauri kuma ya ajiye wayar. Tunawa da yayi ya bar Aira a toilet. Sai soma takawa da ɗan sassarfa. Ya ƙarasa toilet ɗin. Dakatawa yayi saboda yadda ya ji ƙofar a kulle. Ya yi murmushi mai sauti kafin ya ce, "Haba baby, kullewa kika yi?" Ya tambaye ta a narke. "Please ki buɗe, kina buƙatar taimako na fa." Arki ya faɗa har lokacin yana jikin ƙofar. Yanzu ma ta ji shi, sai dai har lokacin ta kasa tashi ta yi wankan saboda yadda take jin jikinta. "Please mana baby." Da ƙyar ta iya miƙewa, idanuwanta a lumshe, jirin da yana sake kwasar ta. Amma haka ta dage ta ƙarasa ta buɗe ƙofar. Tana buɗewa ya shigo ciki. Ita kuma sai ta juya a hankali don komawa inda take. Wani jirin ne ya sake kwasar ta. Sai kawai ta yi taga-taga za ta faɗi. Ya saurin riƙo ta cikin jikinsa tsam kamar zai maida ta ciki. Numfashi ta sauke saboda ba ta taɓa tunanin za ta ji ta a jikinsa ba. Ta gama saddaƙarwa ƙasa za ta faɗi. Ita ma riƙo shi ta yi da hannunta da ke rawa. Har kuma lokacin idanuwanta na a rufe. Ya kafe ta da lumsassun idanuwansa da har yanzu ba su koma daidai. Fito da ita daga toilet ɗin yayi. Ƙaunarsa kuwa kamar ana sake ƙara masa ita ne a ranar. Kan gado ya ƙarasa da ita ya kwantar. Ya san ba iya zaman za ta yi ba. Ta kuwa kwanta tana sauke numfashi a hankali. Ƙarasawa ya zuwa ledar da ya shigo da ita jiyan sanda suka dawo, ya buɗe ya ɗauko doguwar riga mara nauyi. Sannan ya ƙarasa inda take ya ɗago ta zuwa jikinsa. Kan ta yi maza ta tura cikin ƙirjinsa saboda matsananciyar kunyarsa.
Riga kaman zan saka miki fa sai ki yi bacci uhum. Ki yi haƙuri, na tuba na bi Allah, ba zan sake ba. Allah ni ka sake ni. Ajiyar zuciya ya sauke kana ya ce, to madan rigima, bari na yi wanka na samo miki magani. Za ki sake jin ƙarfin jikinki, ya faɗa yana sakinta gaba ɗaya. Ya kwantar da ita kan gadon, gami da ja mata blanket. Kana ya wuce toilet. Har lokacin murmushi bai gushe akan kyakkyawar fuskar ta ba. Limshe idanuwanta ta yi akan gadon. Tana sake jan bargon ta kwikwiye jikinta a ciki, saboda sanyin da ke ratsa ƙasusuwanta. Duk da dai yanzu ta ɗan ji dama-dama a jikinta ba kamar ɗazu ba. Sai dai har lokacin bai koma normal ba. So take bacci ya ɗauke ta, amma kuma ta ji alamar bashi da niyyar ɗaukar tata. Hakan ne yasa kawai ta saddaƙar ta dai ci gaba da kwanciya. Bayan mintuna masu ɗan dama, ya fito ya shirya cikin jallabiya mai kyau. Ganin ta yi ta yi lamo cikin blanket ɗin, ya yi tunanin ko ta yi bacci ne. Don haka gudun kada ya tada ta, ya sanya shi ficewa daga ɗakin kawai, ya wuce masallaci. Sai da aka idar da sallar asuba, sannan ya dawo da sauri, cike da fatan bata tashi ba. Addu'arsa kuwa ta karɓu, don kuwa lokacin da ya koma ɗin, bacci ya ɗauke ta. Ajiyar zuciya ya sauke, sanda ya yaye bargon yana kallon innocent face ɗinta. Ya sake ƙura mata idanu, ganin da ya kamar an ƙara mata wani kyau ne. Ki tashi ki yi sallah. Ya kalli hannunsa da take kalla sannan ya ɗauke kai ya maida kanta. Da alama ba shi da niyyar sakin nata. Kafin ta ce komai, sai kawai ya ɗaga ta zuwa toilet ɗin. Ya san idan da kanta ya ce ta je za a daɗe ta ƙarasa. Shi ya taimaka mata ta yi alwalar, sannan ya sake fito da ita zuwa dadduma. Saboda jinin da take ji da kuma yanayin jikinta, ya sanya a zaune ta yi sallah. Tana idarwa ya ɗaga ta zuwa kan gadon. Ta ɗauka akan gadon zai ajiye ta, sai ta ga ya ɗora ta kanta a ƙirjinsa har da ɗora mata kan akan nata. Tana ƙoƙarin tashi ya ce, ki yi baccin ki uhum. Ya faɗa tare da fisar da sassanyar iska mai daɗin shaƙa daga bakinsa zuwa kan fuskarsa, wanda hakan ya tilasta masa lumshe idanuwanta. Shi kuma ya sake shigar da ita cikin jikin nasa. Haƙura ta yi kawai ta kwanta ɗin, idanuwanta a lumshe cike da fatan baccin ya zo ya ɗauke ta. Ba da daɗewa ba kuwa wani bacci mai daɗi ya zo ya yi awon gaba da ita. Sai ta soma sauke numfashi. Lumshe idanuwansa ya yi saboda yadda ya ji ɗumin jikinta ya soma ratsa shi. Janyo wayar ya yi ya duba sosai lokaci a hankali ya soma zame ta daga jikinsa. Ɗan fita ya samo mata magani da kuma abin da za ta ci. Sai da ya kwantar da ita ya kuma gyara mata kwanciyar, ya ƙarasa wardrobe ya sauke kaya. Sannan ya koma wajenta ya bata light kiss a gefen kumatunta. Kana ya fice daga ɗakin. Tun kafin ya ƙaraso wajen, yake ganin kamar ita ce a zaune, zaman dirshan a wajen. Mamaki ya sake kama shi, ganin kamar ɗazun da ya wuce bai ganta ba. Amma me take yi a wajen? Ya tambayi kansa. Ganin dai babu mai bashi amsar, ya sanya shi yin gaba kawai. Miƙewa ta yi da sauri tun kafin ya ƙaraso inda take. Tana ganin sa ta fashe da kuka, kamar wadda aka ma wani abu. Kamar wadda aka ma wani abu. Hankalinta idan ya yi dubu ya tashi. Tun daga yanayin yadda ta gan shi, ta riga ta san dole wani abu ya shiga tsakaninsa da waccan shashashan mai kama da aljanu. Hakan da ta tuna ne ya sanya ta sake jin wasu ƙwalla na tsere wajen saukowa kan fuskarta. Tsayawa yayi a wajen hannayensa saƙale a ƙirjinsa. Sai dai bai ce komai ba, kamar ba zai ce ba sai kuma ya ce, lafiya kike kuwa? Kamar jira take sai ta saka hannu ta share hawayen fuskarta, sannan ta soma magana. Wannan ai rashin adalci ne. Ta ya za ka ɗauki kwana na ka ba wata shashasha can a gefe? Bayan ina nan da raina da lafiyata, wallahi ba zan yadda ba sai an bi min haƙƙina. Ta ci gaba da kallonsa, fuskarsa na sake tamkewa, cike da takaicin Munira. Abubuwan da suka faru jiya na dawo masa.
Muryar sa wani amo take saboda tsananin ɓacin rai. Ya furta, "Kada bakin ki sake furta kalmar nan ta rashin adalci. Kada na sake ji. Ni zaki mayar ɗan iska? Ni zaki wa iya shege?" Yayi maganar yana zuba mata idanuwansa. Sai kuma ta so ɗan diriri cewa, amma kuma ta kawar da tsoronta da ta ji ya shige ta. Sannan ta ce, "Wallahi ba zan yarda ba. Ta yaya ma za a yi haka ta faru? Yau ɗin nan sai na nuna wannan shegiyar yarinya ni ba sa'ar ta bace. Wallahi." Munira ta faɗa tana shirin wucewa. Kul, kada ki soma taka inda take. To masu saurare, za mu dakata a nan. Sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.